Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kai kuma kana son ta sosai amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ta so ka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son ta ne da aure, son aure kake mata, aurenta za ka yi, amma kuma itan sai take nuna ma ba ta son ka, take nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ka aika ma sai ta ƙi zuwa. Kai kuma kana son ta sosai amma kuma itan gabaki ɗaya tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi ba. Amma in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka kuma ka tabbata aurenta za ka yi tsakani da Allah, to in dai ka yi wannan sirrin akan ta, sai dai maganar aure da yardar Allah, sai dai maganar aure da yardar Allah. Ko kuma saurayi ne kai, kana tsaka da soyayya da budurwarka, kana son ta, tana son ka, kuna ta soyayya. Kawai lokaci ɗaya sai wani mai kuɗi ya zo ya nuna yana son ta, sai ta karkata kan wancan, kai kuma take neman rabuwa da kai. To in har kana so kada ta rabu da kai ɗin, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka sha mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Dukkan bayan sallan farilla. Da an yi assalatu sai ka tafi masallaci, da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci, da an kira magariba sai ka tafi masallaci, da an kira isha sai ka tafi masallaci. A masallaci ake yin sa kuma dukkan bayan sallan farilla. To idan ka zo masallaci da asuba an yi sallah da kai a cikin jam'i, to bayan an idar da sallah za ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100.
Bayan ka yi to sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa shaddadana mulkahu wa atainahu, wa shaddadana mulkahu wa atainahu." Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To sai ka yi wuridin wa shaddadana mulkahu wa atainahu 900 da asuba, da azahar ma 900, da la'asar ma 900, da magariba ma 900, da isha ma 900. To haka za ka yi shi kullum tsawon kwana 7 amma ba a fashi. Kullum haka za ka yi shi tsawon kwana 7 amma ba a fashi. A rana ta takwas za ka samo zabi, zabi manya guda uku. Sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirri in dai ka tabbata tsakaninka da Allah son yarinya kake yi da aure, son aure kake mata, aurenta za ka yi. In dai ka yi wannan sirrin to sai dai maganar aure da yardar Allah, sai dai maganar aure da yardar Allah. Kamar yadda muka faɗa, dukkan bayan sallan farilla ake yi. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi kuma tsawon kwana 7. In dai an yi wannan to sai dai maganar aure da yardar Allah. Kuma duk wanda yake neman ƙarin bayani ko zamar wani aiki zai iya tuntuɓar mu ta WhatsApp in sha Allah.